Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku je jarumin TikTok Aminu J Town da Yariman Zamani sun yi hatsari da mota. Jarumin TikTok Aminu J Town ya yi hatsari kan hanyar Abuja zuwa Jos, sai dai lamarin ya zo da sauƙi domin ya tsaya akan motarsa. Shi da kansa ya sanar da haka a shafinsa na sada zumunta, inda ya saka bidiyon a shafinsa na TikTok. A cikin bidiyon an ga Aminu J Town yana duba inda motar ya samu lahani, tayoyi da kuma bodin motar ne suka samu matsala. Yayin da yake saka bidiyon a shafinsa na sada zumunta, Aminu J Town, wadda a gan shi a cikin bidiyon yana duba jikin motar da suka yi hatsari da shi, ya ce alhamdulillahi, masha Allah, saboda ba abin da ya faru da shi. Akan bidiyon da Aminu J Town ya saka ya nuna cewa sun tashi ne daga Abuja za su je Jos. Ga dukkan alamu ba shi kadai a motar da suka yi hatsari da shi ba. Yariman Zamani, wani mawakin Hausa, ya saka bidiyon hatsarin motar a shafinsa na sada zumunta, shi ma inda a gan shi a cikin bidiyon yana duba inda motar ya hatsari ya samu matsala, yana cewa alhamdulillahi, Allah ya tsare. Kwanan nan dai fitattun arewacin Najeriya, musamman masu nishadantarwa, suna yawan yin hatsari. 'Yan wasa daga jihar Kano sun yi hatsari da mota har sama da mutane 20 suka rasu. 'Yan wasan Kano sun je jihar Ogun ne domin yin wata gasa.
يا ربي، إن روحي تؤلمني كثيرا، وجسدي متعب، قلبي أثقلته الهموم، فليس لي معين غيرك.
Haka zalika fitaccen jarumi Adam A. Zango da ɗan uwansa Kabiru Zango da mawaki Oga Abdul sun yi hatsari da mota kan hanyar Kano zuwa Kaduna. Su ma alhamdulillahi babu wanda ya saransa, sai dai an ji rauni a tawagar Adam A. Zango. To ma sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.